Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu an gudanar da zanga-zanga a farfajiyar majalisa kan cire tallafin man fetur. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an gudanar da zanga-zanga a farfajiyar majalisar tarayya kan cire tallafin man fetur, kuma sun gudanar da zanga-zangar ne a wannan farfajiya. Sannan kuma masu zanga-zangar sun nuna amincewarsu da matakin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na cire tallafin man fetur da aka saba da shi a ƙasar nan. Sannan kuma sun kuma nuna alfanun da cire tallafin man fetur ɗin yake da shi, inda suka yi kiran da a haɗu a marawa Shugaba Tinubu baya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Masu zanga-zangar nuna goyon bayan cire tallafin man fetur sun kawo hargitsi a ƙofar shiga harabar majalisar tarayya a ranar Alhamis, wato yau 20 ga watan Yulin shekarar 2023. Masu zanga-zangar sun yi nuni da cewa sun yanke shawarar fitowa kan titi ne domin nuna goyon bayansu ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan cire tallafin man fetur. Wannan dai rahoto jaridar The Punch ne ta wallafa. A cewar masu zanga-zangar, Shugaba Tinubu ya yi abin da ya dace ta hanyar cire tallafin man fetur ɗin, wanda ya zama ƙarfen ƙafa ga tattalin arzikin Najeriya. Shugaban ƙungiyar, wato Stand Up Nigeria, masu gudanar da zanga-zangar, Sunday Ata, ya bayyana cewa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi abin da ya dace kuma ta yi abin da yake kan hanya na cire tallafin man fetur, sannan ta cancanci samun goyon baya domin samarwa da 'yan Najeriya roman demokuraɗiyya. Da yake goyon bayan cire tallafin man fetur ɗin, Atta ya yi nuni da cewa matsalar shan wahalar dogon layi yanzu ta kau, inda mutane za su iya amfani da lokutansu wajen yin wasu abubuwan da suka dace. Atta ya kuma yi kira ga 'yan adawa da masu ƙin jinin cire tallafin man fetur da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen marawa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu baya domin ciyar da ƙasar nan gaba. Da yake zantawa a inda ya ce 'yan adawa da masu ƙin jinin cire tallafin man fetur su sani cewa lokacin zaɓe ya wuce, kamata ya yi a haɗa kai wajen goyon bayan gwamnati da ta yi abin da zai amfani 'yan ƙasa. Sannan kuma a wani labarin na daban kuma, kakakin yaƙin neman zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ja kunnen 'yan Najeriya kan sukar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa tsadar man fetur da ake fama da shi a ƙasar nan. Bayo Onanuga ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su kai zuciya nesa kan cire tallafin man fetur ɗin, inda ya ce wato tallafin da Tinubu ya yi alkawarin rabawa na nan tafe na ₦8,000 ko kuma fin haka. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna goyon baya da kuma jin daɗi ta yadda kuke nuna goyon bayanmu a koda yaushe, kuma hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa da azama wajen shiga lungu da saƙo na ƙasar nan domin kawo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Mun gode, bisalam.